أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Ka gama da nisa'i kenan. Allah ya ƙara albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin halitta mai kowa mai komi, wanda ya kadari rayuwar mai kawo ta yau 2 ga watan uku na musulunci, watan Rabi'ul Awwal, bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wani shekara 1445. Yau muna ranar, ba sani ba 'yan boko suna ina, 17 ga watan tara ko watan goma? A kai kace a watan tara 2023, haka masu faɗi suke faɗi. To alhamdulillah, wannan kawai yana ƙara mana imani. Duba kwanakin wata kawai gashi muna abin nan.
Zai juya.
Shine Allah ya ce da Alƙur'ani ya zamo daga mutane ne, wallahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Da an samu Alƙur'ani da saɓani da yawa, amma da yake daga Allah ne shi kadai, kowa ya tashi zai ja Alƙur'ani, in ayar da ya ja dan uwansa ya zo ita zai ja, sai ka ji iri ɗaya, ba mai kawo wa mai kawo ba mai kawo sani gurin sani, ba mai kawo sinin gurin shi, ba mai kawo ƙafin gurin ba'u, ba mai kawo kafin gurin gado.
Tsaya shigo, tsaya shigo. Ya ɗau hoto daga ta can
Wannan tsarewa da Allah Alƙur'ani ya kai inda ya kai. Alhamdulillah, a Sheikh Muhammad Sani Hadiru ya jagoranto mu.
Kar ka yanke ni ba.
Bahaushe yakan yi wata magana yana cewa uban gayya uban tafiya. Malam, muna taya kamar na waɗannan hamshakan malamai suke Ƙarƙashin jagorancinka kake jan su zuwa ga alkhairi, mu kuma almajiranku muke saurarawa, muke ta ƙaruwa safiya da maraice. Muna fatan Allah shi karɓa mu. Addinin musulunci addini ne na Allah, ba addini ne na ƙarya ko na almara ko na bin san rai ko na bin san zuciya ba. Kowane abu yana nan Allah ya tsara shi. Yanzu jama'a, wallahi za mu ƙara ganewa da rashin lafiya da lafiya ɗin da rayuwar da mutuwar da samun da rashin da dariyar da kukan, ai don Allah ne wanda ke halicci waɗannan abubuwa. Allah ya riga ya gaya mana cikin Alƙur'ani Karim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa amlil insani ma tamanna.
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Allah Allah amlil insani, ko yana yiwa ne ga mutum ma tamanna, abin da mutum yake guri zai samu, sai abin da Allah ya ga dama. In san ka ya dace da san Allah sai ka samu, in san ka bai dace haka Allah yake so ba za ka samu ba. Hadithul qudsi, Allah ya ana uridu an tudrika bani adam wa ma yakunu illa ma urid. Dan adam kana da nufi irin naka, ni ma ina da nufi irin na inji Allah, amma ba abin da ke tabbata sai nufi na. Ya jama'a, Allah ya ƙara mana imani. Sani babu mai rayarwa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai badawa sai Allah. Hatta dariya Allah shi ne haka, kuma Allah shi ne abaka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allah shi ne haka yake dariyantar a farahu, ya sanya farin ciki cikin zuciyar wanda yake so. In ya waye gari bai da ko babu a gida, babu a aljihunsa, babu a hannunsa, to wannan mutum in Allah ya ga dama sai ya sanya masa far'a da nishadi da jin daɗi. Kai ka ce yana da miliyoyi. Allah ne ke sanya farin ciki. Allah ka sanya mana farin ciki. Allah ka ciyar da ƙungiyar Izala gaba, ka ƙara mata albarka, ka ƙara mata daraja, ka taimaki jagoranta da mataimakinsa. Allah ka ƙara musu albarka. Kuma Allah shine wa abaka, shi yake sanya kuka ga wanda Allah ya ga dama ya sanya shi kuka. Allah ka sauke mana bakin ciki, Allah ka ba mu farin ciki. Don haka ‘yan uwa musulmi, ku lura da ayoyin Alƙur'ani da kyau. In Allah ya zo zai yi magana akan masu imani, yana faɗin magana da ƙarfi ƙwarai, domin imani ba kaya ne na sayarwa a kasuwa ba, ba mai kuɗin sayan imani. Dubi wannan aya da Allah ke cewa inna Allah ashtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Allah shi ƙara ma albarka. Jama'ar musulmi, muminai, Ga sako daga Allah. Wanda duk ya yarda Allah ne ya halicce shi ya daga hannu. To sai Allah ce inna Allah, lalle ne Allah, ishtara ya saya, minal mu'minina daga mu'minai mazansu da matansu. Allah ya sayi anfusahum kan Allah ya saye ka kai. Wa ya sayar? Ni dai na sayar. Wa amwalahum da dukiyoyinsu, abinda kuka mallaka na kuɗi Allah ya saya. Jama'a, ƙa'idar ciniki in ka samu bai, ai sai an samu abin saye. Ku ce ɗaya, da mai sayarwa da mai saye, in ba waɗannan abubuwa uku za a kira abin ciniki? To yanzu ga mu ne kayan sayarwa. Wane ne mai sayan? Allah. Waye mai sayarwa? Mu. Kun yadda kun sayarwa Allah kanku? Kun yadda kun sayarwa Allah dukiyoyinku? To inda gaske ne, duk lokacin da aka ce ku ba da dan Allah, ku ba da. Kai kace ka sayarwa Allah dukiyarka, kai kace ka sayarwa Allah da kanka. Daga in malam ya kira mu wa'azi ya ce mu tafi Nijar, mu tafi, mu tafi Sokoto, mu tafi, mu tafi Ghana, mu tafi, mu tafi Saudiya, mu tafi, mu tafi Borno, mu tafi, mu tafi Adamawa, mu tafi. Duk inda malam ya ce mu tafi, to mun sai da kanmu. Wanda bai sayar ba ya zauna gida. Ka sayar? Kun sayar? To sai je da dukiyoyinku. Ya jama'a, me kuka zuba wa motocinku kuka zo nan? Ruwa? Ƙasa? Ciyawa? Ganye? Me kuka zuba? Eh? Fetur? Da me kuka sayo fetur ɗin? To wannan kuɗin Allah ya saya, kun sayar? To kar ku koma kuna cewa fetur ya yi tsada. Kuna fahimta Alƙur'ani? A'a, da Allah ku rabu da ni. Rabu da ni, ba ta ni ake ba. Ka ce ka saida wa Allah dukiyarka, to kuɗin da ka sai fetur ba dukiya ba ce? To ka ce ka saida wa Allah, ya ka zo kake mana kuna guni? Ya ka zo kake kunkune? Ya ka zo kake maganganun banza? Ya ka zo kake zumbura baki? Ya ka zo kana cewa abu ya yi tsada? Wa ke sawa tsada ta yi tsada? Wa ke sa arha ta yi arha? Wa ke ba da abin saye? Waye mamallaki? Waye ba a mallakar shi? Waye mai abin badawa? Waye wanda baya buƙatar komi ga kowa? Waye wanda kowa ke buƙata gare shi? To kun saida masa dukiyarku? Kun saida masa kanku? To sai ci gaba da bayani. Kaga yanzu mun samu abin saye, mun samu masu saidawa, mun samu mai saye shine Allah. To da anna lahumul janna, to da me zai biya? Yace bi anna lahumul janna, wanda ya saida wa Allah kansa Allah zai biya shi da aljanna. Wanda ya saida wa Allah dukiyarsa Allah zai biya shi da aljanna. Wa ke san aljanna? To ku sai da kanku ga Allah, ku daina maganganu marasa kyau. ‘Yan tsada ta zo, ku dubi kanku. Allah baya kawo tsada ba dalili. Ku nisanci shan giya, ku nisanci ƙarya, ku nisanci ha'inci, ku nisanci yaudara, ku nisanci cin amana, ku nisanci yaudara, ku zamo masu gaskiya, ku daina zina, ku daina luwaɗi, ku daina caca, ku daina shan ƙwaya. Ina matasa? Ina matasa? Ina matasa? Ku bar shan ƙwaya. Ina matasa? Ku yi bautar Allah ɗaya. Ina matasa? Ku kyautata wa mahaifanku. Ina matasa? Ku yi sallar asuba cikin jama'a. Ina matasa? Ku yi sallar azahar cikin jama'a. Ina matasa? Ku yi sallar la'asar cikin jama'a. Ina matasa?
Ku yi sallar magariba cikin jama'a. Ina matasa? Ku yi sallar isha cikin jama'a. Ina matasa? Ku azumce Ramadana tare da musulmi. Ina matasa? Ku fidda zakar dukiyarku. Ina matasa? Ku yi alwala. Ina matasa? Ku yi wanka. Ina matasa? Ku nisanci ƙarya. Malam ya ce in kuka ansa in ce Allah ya muku albarka. Malam ya ce ana saka muku da alkhairi. Allah ya sa Allah ya yarda da wannan ciniki da muka saida masa kanmu da dukiyoyinmu, kuma ya biya mu da aljannar firdausi. Allah ka ƙara wa gwamnatin jihar Bauchi albarka, ka ƙara wa garin Bauchi albarka, ka ƙara wa jihar Bauchi albarka, ka ƙara wa Najeriya albarka, ka ƙara wa Izala albarka, ka ƙara wa shugaban Izala albarka, ka ƙara wa mataimakin shugaban malamai albarka, ka ƙara wa shugaba na ƙasa albarka, ka ƙara wa tare da 'yan agaji albarka, ka ƙara wa 'yan agajinmu dukansu Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya tsare mamuku, Allah ya kiyaye mamuku, Allah shi taimake ku, Allah tabaraka wa ta'ala ka kai mu wa'azi na gaba.